أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a halka na 10 na karatu mai taken Silsilatul Anwar min Kalimatil Ma'sumin alaihimus salam, wanda karatu ne da yake naƙalo lu'alu'an kalmomi na ma'asumai, amincin Allah ya tabbata a kansu. A wannan halka na 10 muna ɗauke da hadisu Sadiqi salamullahi alaihi, wanda ya zo a cikin Kafi a Sharif, wanda Sikatul Islam Sultanul Muhaddisin Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi ya tisgo da wannan riwaya a hadisi na 58 a cikin Alkafi a Sharif, inda yake cewa Ali bin Ibrahim an Muhammad bin Isa an Yunus an Jamilin an Abi Abdullah alaihi salam qala sami'tuhu yaqul. Jamil yana cewa na ji Imam Jafar Sadiq alaihi salam yana cewa yaghadu nasu salasu asnafin, mutane suna maraita akan simfi uku, ma'ana mutane suna maraita kaso uku. Daga cikinsu na ɗaya alimin, akwai wanda shi masani ne. Daga cikin kaso uku na mutane, Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa akwai kaso ɗaya masani ne, wa muta'allimin, kaso na biyu shine mai neman sani, wa husa'in, kaso na uku su kuma tarkace ne. Sai Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa fa na'anul ulama, mu ne maluma, ma'ana su ma'sumai amincin Allah ya tabbata a kansu, su ne waɗanda ar malamai, waɗanda a Alƙur'ani Allah ke cewa innama yakhsha Allahu min ibadihi ulama'u. Wa'annan ulama ɗin su ne haƙiƙanin a'imma na ko al-ma'sumun na ahlul baitin nubuwa salamullahi alaihim ajma'in. Wa shi'atuna al-muta'allimun, ya ce shi'an mu su ne masu neman sani a cikin kaso biyu na al'umma. Imam ya ce mu ne maluma, shi'an mu ne masu neman sani, wasa'irun nasi ghusa'un, amma sauran mutane waɗanda su ba sa daga cikinmu, ma'ana ba a imma ba ne, sannan su ba shi'an a imma ba ne, gusa'un tarkace ne kawai, irin wanda gebe yake kwasowa da takalma, gwangwanaye, kwalaye da dai irin ababuwa na shiririta na banza da yohi, su ne waɗanda ba a imma ba, ba kuma mabiya a imma ba. To sauran mutane, in ji Imam, gusa'un tarkace ne kawai. Wannan yana nuna muna gaba ɗaya a cikin tafiya na rayuwa waɗanda suke ɗaukan martaba da daraja ta ɗaya su ne ma'asumai, amincin Allah ya tabbata a kansu. Waɗanda suke ɗaukan daraja ta biyu su ne shi'a mabiya ga a'imma ko ma'asumai, amincin Allah ya tabbata a kansu. Waɗanda su ba komai ba ne a cikin tahiyan rayuwa da lahira da duniyan da lahira su ne waɗanda su ba mabiya ga a'imma ba ne, amincin Allah ya tabbata a kansu. Saboda haka maluma na haƙiƙa su ne waɗannan waɗanda annabin rahama ke cewa ulama ummati ka anbiya bani Isra'il, maluman al'umma na kamar annabawan bani Isra'il ne. Waɗannan ma'sumai su ne waɗanda wannan hadisi yake ramzi, su ne waɗanda ayan da Allah yake cewa inna ma yakhshallahu min ibadihi ulama, su ne waɗanda ayan take nuni. Akasin su Mawaƙa ne, kamar abin da Allah yake cewa wa shu'ara'u yataba'uhumul ghawun. Wayannan shu'ara ba ana nufin wayannan mawaƙan ba, la. Ash-shu'ara su ne maluma na al-mukhalifun, masu batar da al'umma, su ne ash-shu'ara, su ne Allah yake nufi da ash-shu'ara, ma'ana mawaƙa waɗanda suke batar da al'umma, suke jefa mutane a garari, suna ɗora mutane akan biyan Abubakar da Umar, su ne wanda batattu suke bi. Wannan ya anyano akan cewa waɗanda suke namba na ɗaya su ne maluma na iyalan gidan manzan Allah, na biyu su ne shi'ansu, waɗanda suke tarkace na gebe su ne waɗanda ba mabiya ko ba shi'a na a'imma alaihi salamu ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibina tahirin.